أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. To alhazai, da farko kuna jiwa daga nan ko ku zauna nan? Da farko mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya hore mana zuwa wannan guri mai albarka, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk musuluncin nan da muke takama da shi, daga nan Allah ya kafa shi. Daga nan Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya reni sahabbai suka shiga yaɗa musulunci a ko'ina a duniya. To yau Allah ya kawo ka tushen musulunci, Allah ya kawo ka birnin musulunci, Allah ya kawo ka birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo ka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance. An tambayi wani tabi'i me daɗin aljanna, ya ce akwai manzon Allah a ciki. To an ce me daɗin Madina, a ce akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Wannan masallaci da muke zuwa muke sallah, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato masallaci ne mai girma, masallaci ne mai daraja, masallaci ne mai albarka, wanda yake kunshe da duk wani alkhairi bayan nan da Maka. To in ka je Maka ka je Madina, ka ƙara zuwa birni. To yau ga ma a cikin Madina. Guraren da ake ziyarta a Madina, dama ziyara ta kawo mu Madina. Abin da ake ziyarta a Madina gurare ne guda biyar wanda shari'a ta kawo. Raguwan gurare kuma da ake ziyara, su kuma wannan ana ziyarta ne domin tarihi. Akwai masallatai guda biyu, akwai makwantai guda uku, kushewa guda uku, da kuma masallatai guda biyu: masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Quba. Sannan kuma sai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance da sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar. Sai kuma nan Baqi'a, inda Nana Aisha da Sayyidina Usman da manyan sahabbai da tabi'ai da su Imam Malik da matan manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah, duk wanda suka rasu a Madina duk suna nan a Baqi'a. Sai kuma can Uhudu da ake zuwa, nan kuma shuhada ɗin nan su 70 wanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu domin kare addinin musulunci da yaɗa shi, suka yi shahada su 70, aka binne su a nan. To nan ne su ma ake musu ziyara, a yi musu addu'a, kuma na a yi musu ziyara, a yi musu addu'a. Kun ga tsarin da aka yi saboda yawan musulmi miliyoyin da suke zuwa Madina, shi yasa aka yi tsari duk wanda za shi ziyara ga ka'idodin da zai bi. In ka shiga ziyara, ka tafi a nutse, hankalinka a kwance, ka tara hankalinka, ba hayaniya, ba hargowa, domin Allah ya hana a yi hargowa a wajen manzan Allah, ya hana ɗaga murya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ko manzan Allah yana magana an hana ka dinga ɗaga murya a gurin. To in ka zo a nutse, ka ce assalamu wassalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, jazakallahu anna wa anil islam wal muslimina khaira. Sai ka matsa ka wa sayyidina Abubakar sallama, ka wa Sayyidina Umar sallama. To ka gama ziyara ta. In ka je Baqi'a, su ma kai musu sallama, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Allah ya musu gafara, kai musu addu'a. In ka je Baqi'a ma kai musu addu'a. Shi ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, daɗin sa da falalarsa shine in kai sallah a ciki sau 1000 za a baka kowace sallah. In kai azahar, to azahar 1000 Allah zai rubuta ma. In kai la'asar, la'asar 1000. In kai magariba, magariba 1000. In kai isha, isha 1000. In kai asuba, asuba 1000, dubu dubu. Malamai sun ce kai ko nafila ma kai raka'atul fajari 1000, shafi'i da wutiri 1000. Duk sallar da kai a masallacin Annabi sau 1000 za a ninka ma ita. Wasu ka ce ba ma wannan ba, ko karatun Qur'ani ko salati ko istighfari ko hailala. Yasa ake so mutum ya zo gurin ya shagala da ibada, dan dama ba kasafai take samuwa ba, kuma gashi ma ta yi tsada. Banda muna son Allah da manzansa, wani ai ba zai biya kuɗi ya zo ba. Amma zo mun san ibada muke, ko nawa ka kashe ka zo, ka san baka yi asara ba, saboda akwai lada a ciki. To wannan gurin mu yi ƙoƙari mu girmama Madinan nan. Shi ko masallacin Quba da ake zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Ibnu Majah, duk wanda ya alwala ya tsarki daga gidansa, ma'ana daga masaukin hotel ɗinka ko daga inda za ka yi alwala, ka tafi can kai sallah raka'a biyu, Allah zai baka lada kamar kayi umara. Raka'a biyu kacal a masallacin Quba daidai take da ka je kai umara, ka siyo tiket, ka hawo jirgi, kai biza, ka zo kai umara, haka Allah zai rubuta ma ladan da zaka samu kenan. To kun ga waɗannan su ne abubuwa guda biyar kenan ko? A ziyarci Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ziyarci masallacin Quba, a ziyarci makwancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi masa sallama da Abubakar da Umar, a ziyarci Baqi'a a yi musu addu'a, a ziyarci Quba a yi musu addu'a. Ragowar kuma su Qiblataini, su waye, masjidi Gamama, duk waɗannan sai dai dan tarihi. Shi wancan na Qiblataini an ce sahabbai lokacin da aka yi musu wahayi, Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa a canza fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To su suna can suna sallah suna kallon Baitul Maqdis ake fa kallo da farko farkon zuwa na, sai da aka yi wata 17 ana kallon can. To sai Allah ya wa Annabi wahayi cewa yanzu a juya a dinga kallon Ka'aba. To su suna cikin sallah sai wani ya zo ya ce musu an fa saukar da aya an ce a juya a kalli Ka'aba. To ba su tsaya yin sallama ba, kawai sai suka juyo, limamin ya juya sai mamu suka juya. Kun ga sun yi wata sallah suna kallon nan, sun yi wata sallah, shi sa ake cewa qiblataini. Ba ana nufin ka je kai sallah anan kai sallah anan ba. A kawai shi gurin ana zuwa ne dan tarihi, baya cikin abubuwan da shari'a. An ka duba littattafan fiqhu da littattafan da suke koyar da aikin ziyara a Madina, zaka ga ba sa kawo nan gurin. Amma ana zuwa ne dan tarihi. Duk wuraren da kuka mun je ɗin nan can inda sahabbai suka yi kaza, don a ƙara mutane imani ne, a ƙara musu ƙaunar Allah da manzansa, su ga kuma irin wahalar da sahabbai suka sha suka kawo mana musulunci. Kai yanzu a jirgi ka zo, a mota ka zo, amma ka ji ka gaji. Shi fa a raƙumi ya tafi, wani akan jaki, wani akan doki, wasu ma a ƙasa suka je inda muke suka kai mana musulunci. To kaga musulunci ya kamata mu riƙe shi da kyau, mu yi shi da kyau, kuma mu yi shi saboda Allah. To wannan shine abin da za a yi a nan guri. Kuma gashi mun yi sa'a mun shigo goman Zulhijja. Wannan goman Zulhijja, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki a gurin Allah da suka kai goman Zulhijja. A duk shekara ba kwanakin da ya kai wanda muka fara yau 1 ga watan Zulhijja. To daga nan har zuwa ranar Hajjil Akbar, ranar babbar sallah, wannan kwanakin 10 sun fi kowane kwanaki. Ta aka ce to ina goman Ramadana? Sai mu ce goman Ramadana daren ne aka fifita, shi kuma wannan rana aka fifita. Wancan dararen aka fifita, wannan kuma ranakun aka fifita. Domin a cikin wannan akwai yawmut tarwiya, akwai yawmul Arafa, akwai yawmul Hajjil Akbar. Shi yasa aka ce babu aikin alheri da Allah yake so a yi shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Haka cewa Annabi ko mutum jihadi ya fita, yace ko jihadi ka fita, sai wanda ya tafi jihadi bai dawo da komai ba, ya rasa ransa da kuɗinsa, to shine ya kamo wanda ya aikin alheri a cikin wannan kwanaki. To malamai sun ce to abu 10 ake so ka yi. Na farko, ka yi ka sauka Ƙur'ani. In za ka iya yin izu shida shida, kwana 10 nan ka yi sauka izu 60. In za ka iya yin kuma subu'u subu'u, kwana 7 ka yi sauka. Ka dai yi ƙoƙari ka sauke Alƙur'ani in za ka iya a wannan kwanakin guda 10. Shine abu na farko. Abu na biyu, in za ka iya azumin kwana 10 ka yi. To amma mu wanda suka zo aikin haji, kun ga ba zai yi azumin kwana 10 ba. Ranar 9 ga wata ranar Arfa ce, wanda yake filin Arfa baya azumi, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba. Na biyu, ranar 10 ga wata ranar sallah ce, ranar sallah ko ba za a yi azumi ba. Kun ga sai dai mutum zai yi ma sai dai yayi guda guda takwas. To kun ga an yi karatun Qur'ani, an yi kuma azumi. Na uku shine umara. Kun ga a cikin wannan kwanakin mu za mu yi umaran mu. Kun ga umara ta faɗo a cikin waɗannan kwanakin masu daraja. Sannan na huɗu kuma gashi aikin haji, shi ma kuma ya faɗo a cikin wannan abu. Sannan layya na biyar, ita ma layya ta faɗo a cikin waɗannan kwanakin guda 10. Na shida kuma, in mutum yana da hali, akwai marayu a unguwarku ko a gidanku ko maƙotanku, kai ƙoƙari kai musu ɗinkin sallah, ka ba su tuwon sallah in kana da hali. Kai waya ka ce a ɗan ɗebi shinkafan nan tare da Allah, makocin nan na da ya rasu ya ban marayu, a kai musu su tuwon sallah, ko a ɗan samu atamfa a kaiwa wance, a ɗinka wa yara da sallah. Wannan sadakar da za ka yi a nan, ita ma ninkin ba ninkin za a ninka maka ita. Sannan kana da iyaye, su ma kai ƙoƙari ka kyautata musu a wannan lokacin don a saka wanda suka yi biyayya ga iyaye. In kana da yan uwa da kake zumunta da su, kai ƙoƙari ka jaddada wannan zumuntar a cikin waɗannan kwanakin domin a ƙara kai ma jaddada maka wato lada a ciki. Sannan kuma yawaita kabbara. Da an ga watan nan ana so dama a yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To ana so a yawaita kabbara a cikin waɗannan wato kwanaki guda 10. Sannan ana so a yawaita istighfari, a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ana son mutum ya yawaita waɗannan domin irin ladan da ake samu. To sannan kuma